Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne mun zo muku da cikakken rahoto dangane da batutuwa akan cinikayyar 'yan wasa da wasu abubuwa da suke faruwa ma a ƙungiyoyi daban-daban, musamman fannin La Liga da kuma fannin Premier League. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu yau za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da sharhi akan wasan da suka gabata. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba za mu bar ku a baya ba, tabbas batun Premier League za mu tattauna dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Da kuma jita-jita akan batun sallama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take niyyar yi wa Carlo Ancelotti. Wai shin menene gaskiya dangane da wannan batu? Tabba mai sauran mu da a cikin wannan shiri namu ne in kuka bi mu daki-daki akwai labarai masu zafi. Duk a cikin wannan shiri namu ne ku biyo mu daki-daki domin jin karashen wayannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka ji ma'anar tasha, mai sauraron mu, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu. To mai sauraron mu, a nan fannin kuma zamu iya cewa tabbas akwai turka-turka a ɓangaren Premier League. Tabbas za mu iya cewa manya-manyan jigajigan ƙungiyoyi fa suna neman ɗan wasa guda ɗaya. Dalili kuwa shine kamar yadda wata jarida ta bayyana, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana fafutukan neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, matashin yaro mai shekara 23, bi ma'ana João Gomes. Ta tabbata cewa waɗannan ƙungiyoyi kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, su ma fa sun nuna sha'awar wannan ɗan wasa. Tabbas wannan ɗan wasa yana nuna hazaƙarsa tun lokacin yana tsohuwar ƙungiyarsa, wata ko Flamengo. A yanzu dai haka dai zamu iya cewa waɗannan ƙungiyoyi guda uku kama Arsenal, Man United da kuma Liverpool suna nan sun sanya ido domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Duk da cewa wannan ɗan wasa yana da kwantiragi mai tsawo har zuwa kakar 2028, wanda tabbas alamu suke nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves to tabbas za ta yi amfani da wannan dama domin ta ga cewa ɗan wasan ya yi daraja. Tabbas fa ta ɓangaren Manchester, Arsenal da Liverpool ɗin fa tabbas za su sha tsada dangane da fannin wannan ɗan wasa. Za mu ga dai shin wane ne yake da zarar ɗaukar wannan ɗan wasa. To mai sauran mu, bari mu waya zuwa ƙasar Germany, mu tsunduma filin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a yanzu haka tana nan tana shirye-shirye domin ta ga shin ya za ta yi. Rahoto ko ya bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana nan tana shirye-shiryen miƙawa wata ko ɗan wasa Alphonso Davies ta yin kwantiragin euro miliyan 21 zuwa 25 domin su kulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan. A inda suke tunanin cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana musu zagon ƙasa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa a matsayin ɗan wasan kyauta a shekara mai zuwa. Ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bayern Munich tana nan tana yin mai yiwuwa, tana nan tana takura ɗan wasan domin ganin cewa wannan ɗan wasa ya karɓar mata kwantiragi. To ba mu san diya za ta kasance ba. Shin Alphonso Davies zai karɓi kwantiragi zuwa ƙungiyar ta Bayern Munich, ko kuma kawai zai ƙyale kwantiragin nasa, ko kuma a ce shekarun nasa su karkare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai kuma ya sallama ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? To lokaci dai yana zuwa, za mu ga ya za ta kasance. To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan tana zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bi ma'ana ɗan wasa mai buga gurbin baya, ɗan wasan Ronald Araujo. Ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta matsa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Duk da cewa wannan ɗan wasa yana fama da matsalar raunuka, amma dai watakila ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United ta manage ta karɓa a haka. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da cewa tana samun barazana daga wasu ƙungiyoyin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da sauransu. To a yanzu fa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kunno kai, a inda ake tunanin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bazara mai zuwa. Wanda za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta yi wannan ɗan wasa kiyasin kuɗi euro miliyan 46. To za mu ga ya za ta kasance. To mai sauran mu, kamar yadda wata jarida ta rawaito, ta tabbata cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan fa za mu iya cewa fa ta shiga tsilla-tsilla. Dalili kuwa shine, mai sauraron mu, alamu sun nuna fa ba lalle kudirin ta ya cika ba na sabunta kwantiragin dan wasa Muhammad Salah. A inda rahotanni ya bayyana cewa dan wasan ya bayyana wa manema labarai yana nan yana tunanin wai shin wace ƙungiya ce ya kamata ya kulle yarjejeniya da ita a Saudiya. Tabbas za mu iya cewa fa yanzu Muhammad Salah fa Alƙalmansa sun waiwaya zuwa Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki. Daga wata jarida ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana neman ɗan wasa Walker a matsayin ɗan wasan aro. A inda ɗan wasa ya bayyana cewa tabbasi baya sha'awar komawa Saudiya, yana so ya ci gaba da zama a Europe. To, za mu iya cewa fa akwai kishin kishin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin wannan ɗan wasa wanda ake tunanin ka iya maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal a inda ɗan wasa ya tafi injurin shekara guda. To tabbas dai komai ka iya kasancewa, wataƙila ƙungiyar ta karɓa ko kuma shi kuma ɗan wasan ya amince. To mai sauran mu, a nan fannin kuma za mu iya cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu tagomashi. Dalili ko shine a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tunanin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, bi ma'ana ɗan wasa Nico Williams, sakamakon a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu daidaiton ɗan wasa Lamine Yamal, Raphinha da kuma ɗan wasa Lewandowski. Wataƙila a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu shiga cinikin wannan al'amari. Dalili ko shine a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao tana tunanin karɓar kuɗi euro miliyan 60 da wani abu, amma fa wataƙila za mu iya cewa wannan ɗan wasa ka iya fin haka. To mai sauran mu, a nan fannin kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, rahotanni sun bayyana ƙungiyar a yanzu haka ta buɗe ƙofar ba da 'yan wasan ta aro, bi ma'ana loan. Yanzu haka dai zamu iya cewa ɗan wasa Chukwuemeka shine akan layi, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta fara cincinar ɗan wasa Renato Veiga. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fitar da yarjejeniyar babu siya dangane da wannan lissafi. Suna gama loan za su dawo gida. To mai mu, bayan wannan lissafin za mu ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham suna nan sun sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bi ma'ana Paris Saint-Germain, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Faransa, bi ma'ana Kolo Muani. Tabbas waɗannan ƙungiyoyi Juventus da kuma Tottenham suna nan sun ƙwallafa rai domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. To za mu ga shin wace ƙungiya ce za ta samu nasarar wannan ɗan wasan tsakanin Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Nan fannin kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta shiga tseren ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, bi ma'ana ɗan wasa Lorenzo, wanda tabbas za mu iya cewa ana kara wannan lissafi ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Tabbas waɗannan ƙungiyoyi guda uku suna nan sun kafa ido domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. A inda ta tabbata cewa tabbas ɗan wasan ya shiga watanni 18 na ƙarewar kwantiragin. Bayan gama batutuwa, bari mu ɗauki jirgin mu mu lulaƙa zuwa Spain mu ji wani da ake toyawa. Tabbas mai sauraron mu, a yanzu haka za mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin mu ji wai shin ya ake ciki ne. Tabbas za mu iya cewa a 12 ga watan Janairun shekarar 2025 wasa ya gabata misalin ƙarfe 8 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kokawar ɗaukar kofin Super Cup. Wadda tabbas za mu iya cewa kafin a fafata wannan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar lashe wannan kofi har sau 14. A da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar lashe wannan kofi karo na 13 kenan. Wanda tabbas tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Madrid suka fito domin ganin cewa ɗaya daga cikinsu ya mallaki wannan kofi. Tabbas wannan wasa an ƙaddamar da shi a ƙasa mai tsarki, bi ma'ana Saudi Arabia. Dangane da batu ta sharhin wannan wasa, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu damar ta a minti na 5, a inda jagora na Faransa ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu nasarar zuga ƙwallonsa ta farko a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wanda haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara tunanin cewa fa an riga an gama lissafi. Wanda wasu daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka fara cewa ai wannan kofi ya riga da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za a fara jinjina shi a filin Santiago Bernabeu. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce nahi, dan wasa Lamine Yamal ya wanke ɗan wasa Courtois da wata ƙwallo ta abin mamaki. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a inda wasa ya kasance kunnen doki, ma'ana 1-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid alamu suna cewa fa kamar za ta iya yin wani abu. To ana ta dabo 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 kafin a juya hafta huɗu ta shiga rigis. Tabbas za mu iya cewa fa akwai ƙura. Jim kaɗan an dawo ana tunanin Carlo Ancelotti ya gano matsalarsa zai gyara. Aina tabbas ba za mu iya cewa fa wasa fa ya sake dagulewa, kawai sai ga ƙwallo an ƙara guda ɗaya a raga. Ina tabbas daga nan za mu iya cewa lissafi ya ƙwace wa Carlo Ancelotti, ya rasa me zai yi a wannan wasa. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu damar ta kuma ta yi amfani da inda ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu dama ta biyu, a inda aka bawa mai tsaron gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi ma'ana jan kati, aka cire Gavi, aka cire Yamal. Ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan lokaci ba ta samu ta farke kwalakwalanta ta tafi extra time. Sai.
Sai ta rinka buga wata bal kamar ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. A haka dai aka tashi ƙwallo ta kasance 5-2. Tabbas za mu iya cewa fa akwai kuskure na mai horarwa. Carlo Ancelotti, dole a ga laifinka dangane da wannan al'amari. A inda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid suke bayyana cewa tabbas fa Carlo Ancelotti fa shine yake cutar su. Wasu suna ganin cewa ba Carlo Ancelotti bane ya cuce su, tabbas dan wasa Lucas B ne da ɗan wasa Mendy da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni. Babu waɗanda suka cuta in ba waɗannan 'yan wasan guda biyu ba. Amma fa in kuka duba da wani ɓangare, idan Aurelien Tchouameni na cuta, idan ɗan wasa Lucas B na cuta, idan ɗan wasa Mendy na cuta, shin wa yake da alhakin cire su ya canja? Wannan ita ce babbar ayar tambaya. Tabbas za mu iya cewa al'amari fa kamar yana neman kwaɓewa. Inda muka samu labari daga wata babbar jarida, ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa tana nan tana fara shirye-shiryen haɗa Carlo Ancelotti kayansa domin barin kunnin ƙungiya. Sakamakon fa ana ɗan fuskantar wasu matsaloli dangane da wannan al'amari da yake faruwa. Duk da cewa fa babu adawa, Carlo Ancelotti na iya bakin ƙoƙarinsa tattare da wannan ƙungiya ta Real Madrid. Amma fa daga baya mun samu labarin cewa in ma Carlo Ancelotti ya tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wataƙila Solari ya karɓi wannan ƙungiya ta Real Madrid ba Zidane ba. To, daga ƙarshe dai mun samu kyakkyawan labari, ko kuma ce mummunan labari ta wani ɓangaren, kyakkyawan labari ta wani ɓangaren, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa tabbas Carlo Ancelotti ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Za mu iya cewa ta wani ɓangaren fa wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba sa so, shi yasa muka ce mummunan labari. Ta wani ɓangaren fa za mu iya cewa wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna so, yasa muka ce kyakkyawan labari. Wannan shine dalili. Shin a ganin ka ya kamata a ce Carlo Ancelotti ya motsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuwa? Ta ɓangaren sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa tabbas fa wannan rashin nasara ta samu fa ba ta bace ba, tunda dai ba Champions aka kore ta ba, kofin Super Cup ne, kuma alhamdulillah tana da guda 13. Inda wasu magoya bayan suke bayyana cewa wai shin me yasa ba a samu dan wasa Asensio a wannan wasa? Ya kamata a ce ana ba yara dama, duba da yanayin ɗan wasan daga shigowarsa aka ɗan samu canje-canje. To kwata-kwata ba a shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Amma kafin shigowarsa kama Lucas B ake ana yaga kamar tsimma, kama Yamin da ake ana yaga, cewa Mendy sai ba su guri yake suna zira ƙwallo. Amma ba daga shigowa Asensio fa ta nuna fa ya kulle. Har wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyana cewa tunda suka ga wannan squad ɗin, to fa akwai alamun karaya tattare da wannan al'amari. To mai sauraron mu, a gurguje bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan da aka gabatar. Tabbas za mu iya cewa fa alamu sun nuna fa Arteta fa akwai yiwuwar fa zai iya barin wannan ƙungiya. Dalili ko shine babu damar da ba a ba Arteta ba. Babu damar da ba a ba Arteta ba. Kai, a yanzu Arteta ya ce a canja logon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za a canja shi. Kowane kuɗi Arteta ya nema ana bashi, amma ta aka yi hakan take faruwa? Shekara 2 a kwanakin baya Arteta ya yi wasa da damarsa ta samu nasarar lashe Premier League. Shin me ke faruwa ne? A 'yan wasanni tsirari ya samu matsala har ya rasa kofin Premier League. A yanda ya rinka garawa Pep Guardiola dama sai wucewa ya rinka yi. Tabbas za mu iya cewa a wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, wannan fa abin ya kasance abin mamaki. Ku yi duba zuwa wannan al'amari ku gani, mai sauraro. Ƙungiya kamar Arsenal wadda ake tunanin cewa yanzu a Ingila kana cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita zaka sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kowa ya san cewa a wannan lokaci fa ba ta ƙoƙari. Sakamakon a yanzu fa tana gurbin na 13. An ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United red card, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kasa samun damar zira mata ƙwallo. Wai har aka je penalty, aka je extra, aka juya kuma tafiya wata extra, a ce ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bata samu nasarar yin wannan al'amari ba. Tabbas za mu iya cewa fa akwai babban batu dangane da wannan al'amari. Tabbas Arteta fa kallon sa fa kawai ake rana lokaci guda ɗaya za a iya cewa malam zo ka haɗa kayanka ka bar wannan ƙungiya, abin naka ya ishe mu. Tabbas duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya san cewa fa akwai laifin Arteta. Ba mu san wai shin menene alakarsa ko kuma ce menene gabar da take tsakaninsa da ɗan wasa Thomas Partey da baya sa shi a wasa. Ba mu san soyayya da take tsakaninsa da Kai Havertz ba. Hawa suna ganin cewa fa wai fa wannan abun ba san kai ba ne ba. Tabbas wannan san kai ne fa. To gashi nan dai da ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ake renawa a hankali a hankali ta lallaba dai ta fito ta cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To mai sauran mu, da haka za mu iya cewa za mu yi ban kwana da wannan shiri namu ne. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaran mu akai akai. Mun gode.